Na yi recording ne. Yauwa, class ya riga da ya fara recording. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan shine class da muka yi scheduling za mu yi shi a yau. Kuma alhamdulillah, Ubangiji ya ba mu dama mu yi shi ɗin. Sannan kamar idan dai ba ku manta ba, class ɗin zai yi magana ne duka akan basics na forex, sannan kuma da introduction na shi kanshi forex ɗin. Na yi muku providing ɗin wasu slides wanda zan yi amfani da shi wajen yin shi wannan class ɗin. Kamar yadda kuke gani a screen ɗinku a yanzu haka, za ku kalli hold on da Allah, na ɗan samu issue ne da mic ɗina, shi yasa nake saitawa. Ba dama na ci gaba ba tare da na saita shi. Shi yasa dole da Allah ku yi haƙuri for some while. Ok, yanzu za mu iya ci gaba da shi wannan class ɗin. Da farko dai abubuwan da za mu tattauna a cikin shi wannan basic class ɗin, akwai forex market, shi kanshi me forex market ɗin. Na biyu, za mu tattauna akan abubuwan da ya shafi trading brokers, trading platforms, ko kuma na ce platforms exchanges. Sannan za ku fahimci menene bid and ask price. Sannan za ku fahimci me spreadsheet. Sannan akwai most important abu wanda yake rikita ɗalibai waɗanda suka zo baƙi a cikin wannan sabga ta forex, shine pips. Sannan akwai abin da muke cewa leverage, sannan kuma akwai margin. Wasu abubuwa ne guda biyu waɗanda suna da bambanci. Sannan idan dai har lokaci ya ba mu dama, zan yi amfani da wannan dama na nuna muku trading view tools. Wato za mu shiga cikin trading view mu kalli yanda yake, sannan kuma na ɗan nunnuna muku yadda tsarin trading view yake. Sannan kuma da wasu tools da za ku yi amfani da su wajen yin trading. Kamar yadda kuke gani, wannan abu ne mai mahimmanci, trading view tools ɗin nan ba, yana da mahimmanci sosai. To akwai kuma scales da su candles, wa'inda idan dai mutum bai fahimce su ba a cikin wannan kasuwa zai sha wahala. Akwai most important one shine time frames, saboda duk inda mutum bai fahimci time frame ba, zai je shi ne kawai yana wani abu da muke cewa ɗirkaniya. San a wani time frame yake trading ba, to zai sha wahala sosai. Idan muka dawo fannin currency trading pairs kuma, akwai major, minor da cross, duka za mu tattauna. Sannan za mu tattauna akan forex market session. Sannan za ku fahimci market direction, wato long da short, ko kuma na ce buy da sell. Sannan akwai types of traders, ko kuma na ce market participant. To insha Allah zan yi ƙoƙarin ya zamanto though na yi categorizing ɗin slide ɗin into different part, amma yanzu zan shiga cikin shi domin na fara nuna muku. Ok, da farko dai a baya-baya wajejen 2000s ba dama ka shiga kasuwar forex idan dai ba ka da kuɗi da ya kai $10,000. Wato a lokacin babu chance ɗin kai a matsayinka na ƙaramin mutum ko kuma mai tasowa Ya zamanto ka shiga kasuwar forex sannan ka samu alkhairi. Saboda idan ma baka da sama da dala 10,000 ma, ba za ma ka iya shiga ba. Amma a baya-baya an fara yin trading ɗin kasuwa da small amount kamar irin 100 dollars da sauransu. Wanda a yanzu akwai brokers ɗin da suke ba da dama mutum ya shiga da cents ma. Abin da wannan slide ɗin yake nunawa shine idan dai kana son ka yi trading, za ka iya trading a ko'ina kake. Ko da a ce kana kwance, shi trading wani opportunity ne wanda a ko'ina za ka yi. Wato idan dai kana trading, kana da ka riga da ka samu wani financial freedom ne, wanda wannan financial freedom ɗin ba a kowane kasuwanci ake samu ba. Sannan duk wani tashin hankali, wato no crisis, duk wani tashin hankali da ake yi, kasuwa sama take yi, kasuwa ƙasa take yi, a cikin kasuwan forex ana iya shiga sannan a samu riba. Abin da ake nufi a nan gurin bullish sannan kuma da bearish kenan. Ana nufin ko da kasuwan sama take yi ko ƙasa take yi, za ka samu riba. Ina yin wannan bidiyon ne saboda ina ɗaukan kaman waɗanda suke saurara na baƙi ne, mutum bai fahimci forex ba. To ko baka taɓa sanin komai a forex ba, insha Allahu class ɗin nan zai zamanto maka mai daɗi, saboda zan yi bayani ne kaman yanda a ce baka taɓa shiga kasuwar ba. Okay. Sannan yaya za ka zaɓi broker da za ka yi amfani da ita? Recommended one da zan baku, akwai irin su OctaFX. Wannan shine recommended broker wanda nake amfani da ita. Akwai wasu da dama waɗanda suke offering irin wayannan services ɗin, ba zan yi muku mentioning ba, amma dai na yi recommending ɗinku ku yi amfani da OctaFX. Wannan shine broker da za ka yi amfani da ita wanda za ta baka dama ka yi deposit, ka yi connecting da kasuwa. Wayancan bayanan duka suna magana ne akan copy trading da sauransu. Wannan ba za mu ba da dama wa baƙi waɗanda suke son shiga cikin sabgar nan ya zamanto su fara da copy trading ba. To comprehensive abubuwan nan zai sa mutanen mu su rikice, saboda wannan na ɗauke shi a matsayin advanced class. Zan zauna na yi jawabin leverage tun daga farko har ƙarshe, yana representing margin, trading ratio da sauransu. Ina tunanin idan muka ce za mu yi haka kuma lokacin ba zai ishe mu ba. To zan yi ƙoƙari na tafi slides ɗin nawa, na kasa shi kashi biyu. Akwai ɓangaren da yake da ɗan sauƙi wanda zai ba mu daman ya zamanto mu kammala wannan introduction to forex trading kenan. Ko kuma most important one, bari ba na tafi muku kai ko dama this one will be better. Saboda na yi categorizing ɗin shi into different part. Sai da na fara sai na fahimci cewa idan dai za mu ɗauki wannan, za mu jima muna yi, kuma time ɗin ba zai ishe mu mu yi covering abin da muke so mu yi covering ba. So yanzu kuma ina so mu yi covering abubuwa da yawa, ko da within one hour ne ko kuma 1 hour 30 minutes, amma na fi son mu gama shi zuwa 10 ɗin. So abu na farko dai, introduction na forex za mu yi. Kamar yadda kuka sani, forex kasuwa ce wanda mutum zai iya shiga da kowane kuɗi sannan kuma ya samu riba a cikin wannan kasuwan. Sannan ita wata kasuwa ne wanda take ba da dama wa mutum ya yi trading ɗin currencies. Idan dai ka ji an ce forex, abin da ake nufi da forex shine foreign exchange. Ma'anan foreign exchange shine kuɗaɗe na ƙasashen da ba naka ba ko kuma kuɗaɗe na ƙasashen waje. Cinikayya tsakanin wa'innan kuɗaɗen ko kuma bambanci da yake tsakanin wa'innan kuɗaɗen shine yake baka dama ka samu riba a cikin kasuwar. Nan gurin za ku kalli ga nan Euro USD, USD JPY, pounds USD, so ga sunan dai bila adadin. So idan dai muka ɗan yi gaba kaɗan, za ku ƙara fahimtan yadda za ka fahimci wa'inne ne major trading pairs, Sannan wa'inne ne minor, sannan wa'inne ne cross. Me zan yi domin na fara trading? Da farko dai, idan dai kana so ka fara trading, za ka duba trading platform ne. Trading platform na yi recommending ɗinku na farko tukunna ku fara neman Trading View. Trading View, nake ga screen ɗina ba zai bani dama ba da zan yi muku sharing, amma ba yanzu bane time ɗin da zan muku sharing. Trading View shine zai baka dama kai technical analysis a cikinsa, sannan kuma ka gane lokacin da zaka shiga kasuwa da lokacin da zaka fita. Akwai trading platform, akwai MetaTrader 4 ko MetaTrader 5. Duk wanda ka nema za ka iya ka yi connecting ɗinsa da broker ka. Shi muna ce mar for execution, wato saboda shiga kasuwa. Shi gaskiya forex trading ba kaman cryptocurrency ba wanda a cikin wallet ɗaya za ka yi komai. Though yanzu akwai wallet wanda suke offering, ko kuma na ce brokers wanda suke nan a matsayin broker sannan kuma a matsayin trading platform. OctaFX yana ciki. To MetaTrader 4 shi wannan trading platform ne, ba broker ba. Akwai brokers wanda ta nan ne za ka sa kuɗi ka buɗe account. Trading View amfanin shi kai technical analysis ko kuma kai analyzing kasuwa. Reputable broker da na yi muku recommending, na ce muku OctaFX. Duk inda ka hau Play Store ko App Store, za ka iya ka sauke OctaFX. Haka zalika za ka iya ka sauke MetaTrader 4 ko MetaTrader 5. Haka zalika idan dai kai searching Trading View, za ka samu wannan application ɗin akan wannan Play Store ko kuma App Store. Additional resources da kake da buƙata shine kana da buƙatan kwamfuta ko kuma wayarka ko kuma iPad ko kuma duk abin da zai connecting ɗinka da internet. Wannan ka huta. Wannan shine logo na MetaTrader 4, wannan MetaTrader 5, wannan logo ne na Trading View, wannan shine OctaFX. Wato wannan shine broker namu. Wannan technical analyzer ko kuma na ce tools da za mu yi amfani da shi for technical analysis. Wannan kuma su muke kira trading platforms, MetaTrader 4 da MetaTrader 5. Wannan shine yadda cikin MetaTrader 4 yake, wannan shine yadda cikin MetaTrader 5 yake. Akwai abin da ake amfani da shi, baby pips, amma wannan ba part ɗina ba ne a yanzu. Da ba don introduction nake ba, da zan shiga muku deep na koya muku yadda za ku yi amfani da shi ko kuma na nuna muku yadda za ku yi amfani da MetaTrader 4 da 5. But for now, idan dai na ce zan shiga aikin wasu, to zan bar nawan na introduction ɗin ba tare da kun gane ba. Abu na gaba shine market foundation. Menene forex ɗin? Shi forex, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, yana nufin foreign exchange. Wato cinikayya tsakanin kuɗaɗe na ƙasashe. Sannan global market ne where currencies are traded. Wato idan aka ce maka ka nuna specifically ofishi ko kuma ƙasa wanda take coordinating ɗin abubuwan da suka shafi forex, ba za ka iya ba. Specifically shi forex decentralized ne, sannan yana abubuwan da suke governing ɗinsa kawai bankuna ne, gwamnati, vendors, sannan da retailers wa'inda suke yin cinikayya na kuɗaɗen wasu ƙasashe ko kuma kuɗaɗe, currencies. To wannan shine ke running ɗin kasuwa. Babu waje wanda za a ce maka yau sun daina sabgan forex, babu wannan gurin, decentralized market ne. Aka ce it is the biggest financial market in the world with over $6 trillion turnover every day. Wannan na jima da yin shi, but recently akwai almost $6.8 trillion volume ko kuma turnover da ake juyawa a kowane rana a forex market. A yau ɗin nan an juya wannan amount.
To tana ɗaya daga cikin kasuwa wanda take da liquidity a cikinta. Wato kusan idan dai zan kwatanta maka forex market kamar teku ne, ka ɗauki dutse ka wulla cikin wannan tekun. So idan dai ka kalli wannan abun, ka kalli zai ɗan yi wani ƙaramin motsi ne. To haka zan kwatanta maka forex idan kai trading a cikinsa. To wani ƙaramin kuɗinka ba zai iya juya maka kasuwa ko kuma ba zai iya canja farashin kasuwar ba saboda yawan kuɗin da yake cikinta. Abin da nake nufi, idan kana yin cryptocurrency trading ne, idan dai ka je ka saka wani $10,000 akan wani coin, a iya wannan shigan naka za ka iya kallon ya canja narratives na wannan coin ɗin. Amma a forex, da ka shiga da wani $50,000 ɗinka, $100,000 ɗinka, ba zai canja narrative na wannan kasuwan ba saboda yawan kuɗi ko kuma yawan turnover da yake cikin wannan kasuwa. Abu na gaba shine waye ne suke yin wannan trading a cikin kasuwan. Na faɗa muku a cikin jawabina na baya, akwai hedge funds, su ne irin wajeje da suke riƙe kuɗaɗe masu tarin yawa, banks, bankuna, financial institution, banks and individuals, sannan kuma da government. Su ne suke yin trading a cikin kasuwan forex, sannan su ne suke sata ta zamanto volatile. Aha. Forex market tana nan 24 hours for 5 days a cikin sati. Abin da nake nufi a nan, tun daga ranar Monday har zuwa ranar Juma'a, daren Juma'a, kasuwan forex tana nan a buɗe. Ana rufe ta a ranar Juma'a da daddare, ana buɗe ta ranar Sunday da daddare, wato Lahadi da daddare kenan. Akwai kwana 2 wa'inda ba a buɗe kasuwar forex, shine Asabar da Lahadi. Wannan ba a buɗe kasuwa. To ita tana da bambanci da cryptocurrency trading wanda a kullum idan ka shiga za ka iya kai trading. Sannan akwai market session a cikin kasuwa, wato trading session kenan, wanda akwai irin London session, akwai New York session, akwai Asian session. Wannan akwai jawabin da zan ƙara yi muku sosai saboda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Idan baka san wani session za ka yi trading a cikinsa ba, za ka tashi ne kana trading, sai ya zamanto wannan trading ɗin da kake yi kuma kasuwan babu volatility da za ta motsa. Amma daga lokacin da ka fahimci ma trading session, a lokacin za ka gane wani lokaci za ka shiga kasuwa, sannan wani lokaci ne kasuwa take da volatility mai yawa ta inda market za ta yi moving, sannan kai kuma ka samu profit. Aka ce during these sessions the market becomes faster or slower for certain currencies. Aka ce a cikin wayannan sessions ɗin kasuwa tana iya zamantowa tana da gudu ko kuma tana yin slowing. A nan gurin ka word ɗin da zan yi amfani da shi ne kasuwa za ta zamanto higher volatile ko kuma ta zamanto lower volatile. Wato hawan ta zamanto hauhawa a lokaci ƙanƙani, saukan ta zamanto sauka kaɗan kaɗan mai yawa kai. Sannan kuma idan ya zamanto low volatility, ba za ta hau akan kari ba, ba za ta sauka akan kari ba. Wannan shine ake nufi da high volatility da low volatility. So ana gane kasuwa ne tana yin wannan abun a cikin waɗannan sessions ɗin. Zan fahimtar da ku da wani diagram da nake amfani wajen fahimtar da mutane yanda trading session yake. Wannan for Kenya time ne, UTC da sauransu, New York. Idan dai kana Kenya ne wayanda suke da +3, Asian session yana farawa daga 3 a.m. zuwa 9 a.m. To mu kuma muna nan ne +1. To therefore zai fara daga ƙarfe 5, 5 a.m. zuwa 11. London session kuma yana farawa ne daga 12 nake ga har zuwa 8. Ok, zan yi calculating da UTC namu normally.
The best time to trade is during the London session and New York session. Saboda London session da New York session su ne lokuta wanda aka fi yin trading, sannan kasuwa ta fi volatility sosai, kamar yadda kuke gani a wannan diagram ɗin. Wannan shine Sydney, wannan Tokyo, wannan London, wannan New York. To kamar yadda kuke gani, idan kuka lura a farkon shiga London session, za ku kalli kasuwan ta fi tashi sosai. Haka zalika idan dai ka zo ka a lokacin da aka samu haɗuwa tsakanin London session da New York session, shine da tsakanin 16, 17, 18, 19. To a wannan ɗan tsukukun a lokacin kasuwa take da volatility mai tarin yawa. To idan dai ya zamanto ƙarshen New York session kuma gaskiya babu wannan, za ka iya kai screenshotting ɗin wannan diagram ɗin saboda zai taimaka maka wajen tunawa da wani lokaci ne ya fi dacewa kai wannan trading ɗin. Yanzu kamar mu wannan time ɗin za ku lura ya fara 3, 4, 5, 6, 7, 8, wato 24 hours kenan. Mu muna using GMT plus 1. So therefore kowanne za ka yi considering ɗin shi plus 1 ne, 12, ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So wannan shine yanda tsarin yake. Idan dai kuka fahimta kenan, a lokacin da aka fi son kai trading shine cikin London session da farkon New York session, ko kuma lokacin da London da New York suka haɗu. To wannan shine lokacin da kasuwa ta fi volatility sosai, sannan a lokacin ne idan ka shiga kake da opportunity cewa kasuwa za ta juya cikin ƙanƙanin lokaci, sannan za ka samu riba. Idan muka dawo forex market, akwai abin da muke kira currency pairs, wanda ɗazu na fara yin jawabinsu a cikin slides ɗin da na shiga kafin na dawo wannan simplest one ɗin. Currency pairs combination ne na two pairs. This allows us to buy or sell one against the other. Abin da nake nufi a nan shine idan aka ce currency pair, kamar a ɗauko maka abubuwa ne guda biyu, currencies ne guda biyu, one is against the another. Misalin da zan baka shine, bari ba mu gani, akwai misali a ƙasa, example GBP/USD. Wannan shi muke kira pounds. To kun kalli wannan, muna kiran shi base currency, wannan muna kiran shi cost currency. Idan dai ka kalli haka, ana nufin kowane GBP ɗaya yana daidai da USD ɗaya. Ko kuma na ce maka yana daidai da farashin da USD yake kasuwa. Bana baka misali da amount ɗin da zai baka. Yanzu misali a ce wannan £1 yana daidai da one point, I think one two, let me check the current price in the market. But nake ga akwai gurin da zan ƙara yi muku jawabi sosai, za ku ƙara fahimta. Aka ce a misali da yake sama, muna tsammanin farashi na pound ya tafi against the dollar. And we sell, we are expecting the price of the pound will be fall against the dollar. Wato abin da ake nufi a nan shine idan dai muka siya a kasuwa, idan dai muka shiga kasuwa muka yi longing kasuwa ko kuma muka yi buy a kasuwa, to abin da ake expecting shine farashi duk dai base currency shine kake prioritizing. Idan dai kai buy a kasuwa, to kana so dollar ne ta faɗi. Idan dai kuma kai sell a kasuwa, to kana yin expecting pound ya faɗi, wato dala ta tashi. To wannan shine yadda ake yin trading a forex, either buy or sell. Most important one dai shine base currency naka. Za ka ƙara fahimta wannan abun a gaba idan dai na ƙara baka misali mai kama hankali, ko kuma idan dai na shiga practical session, tun da wannan muna theory session ne. Ubangiji Allah ya sa lokaci ya ishe mu. Akwai major currency pairs.
Su major currency pairs, abin da ake nufi da major currency pairs su ne currencies ɗin da aka fi yin trading ɗinsu. Sannan kusan zan ce da beginners da professional traders da koma ina sun fi yin trading ɗin wa'annan. Akwai Euro USD, akwai Pound USD, USD CHF, USD JPY. Kamar yadda kuke gani, wa'annan su muke kira major currency. A matsayinka na beginner, ya kamata ka mai da hankali akan wa'annan major currencies ɗin. Saboda su ne kusan zan ce currencies wa'anda suke da volatility, wa'anda za ka samu alfanu a cikinsu, sannan kuma ba su cika irin highest volatility ya zamanto asaran za ta yawaita a ciki ba. Idan dai muka dawo a major pairs have the best spread and commission. Akwai spreadsheet wanda idan dai ba mu yi bid and ask price ba, ba za ku fahimci spreadsheet ba, dole sai na ɗan yi gaba tukunna za ku fahimta. Akwai minor currencies. Minor currencies kuma su ne wa'anda currency pairs wa'anda ya zamanto babu dala a cikinsu. Saboda idan kuka lura, za ku kalli wannan USD, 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 USD. Su a major currencies always za ku samu major currency ne against dollar. While a minor currencies kuma za ku iya samu, za ku kalli is currency against another currency. This one is what? GBP against JPY. GBP against AUD. So this is how the market for minor currencies are fared. Wannan shine yadda ake wannan ɗinsu. Sannan suna da spreadsheet and commission a higher su ma, amma su kuma wayannan su ne suke da best spreadsheet and commission. Za ku fahimci spreadsheet da commissions idan dai na zo ne na yi muku bid and ask price. Sannan kuka fahimci me pips. Yanzu abin da nake nufi a nan shine, wannan shine base currency, wannan kuma shine quote currency. Aha, euro against the dollar. Idan dai zaka shiga kasuwa, main focus ɗinka shine akan wannan. Wato idan dai kai buying a kasuwa, kana expecting ɗin cewa price of the USD will go against the euro in opposite with the sell. Abin da ake nufi a nan shine kowane euro ɗaya yana daidai da dala 1.13. Shine abin da ake nufi a duk lokacin da ka kalla. Akwai ɓoyayyiyar lamba ɗaya a bayan duk wani base currency. Wato price ɗin da zaka gani na gaba yana baka na quote price, na quote currency ne, amma shi base currency yana da ɓoyayyiyar lamba ɗaya bayansa. To ka saka wannan a cikin kanka, zaka fahimci abin sosai. Wayannan su ne major currencies, wannan su ne cross currencies wayanda za ku gani ga sunan, ko kuma na ce minor currencies wayanda currency ne against another currency, while this one is currency against USD or dollar. So mu ɗan je mu gaba. Terminologies da ake amfani da su a cikin forex trading, wato kalmomi da ake amfani da su a cikin forex trading. Akwai pips. Pips shine yanda muke measuring ɗin currency values. Wato yadda ake yin wannan shi ka measuring currency values ɗin, zan ƙara fahimtar da ku shi a gaba kaɗan, domin akwai abin da akwai slide ɗin da na ware specifically saboda wannan. Domin idan dai na yi muku jawabi a baki, zai iya yiwuwa ku kasa fahimta. Akwai long position, wato long trade da ake nufi. Su ne buying a kasuwa, wato siya a kasuwa. We are buying in the market. Idan ka ji an ce long position, to kawai ana nufin kana siya ne a cikin kasuwa. Idan ka ji an ce short position kuma, abin da ake nufi shine kana siyarwa ne a kasuwa, wato sell trades. We are selling in the market. Hope nake ga za yanzu idan aka ce muku long position ko short position, za ku fahimta. Idan aka ce volume, The market trading activity or the amount of all active trades in the market. Volume shine yawan siye da siyarwa a cikin kasuwa. Ko nawa ne ake siye da siyarwa a cikin kasuwa, to volume shine adadin wannan abu. Na je ni kasuwa na siya abu na ₦10,000, ka je ka siyar da na ₦10,000, to volume ɗin kasuwa na ₦20,000 ne. To wannan shine volume. Idan dai ka zo ka maganar liquidity, the orders in the market, yawan order da suke cikin kasuwa, the number of buyers and sellers in the market, su ne liquidity. Ko kuma na ce adadin kuɗin da yake cikin kasuwa wanda yake ba da dama mutum ya siyar a kan lokaci ko kuma ya siya a kan lokaci. Abin da nake nufi da direction na kasuwa, wato idan kasuwa tana uptrend ko kuma downtrend ko kuma ranging. Uptrend shine kasuwa take tashi sama, take yin creating higher high and higher low. Shi kuma downtrend shine kasuwa take yin ƙasa, take yin creating lower high da lower low. Shi kuma ranging a kasuwa shine kasuwa take yin creating high da low, high da low. Wato da ina da dama da na nuna muku example na wannan domin ku fahimci market direction. Amma na sani akwai dama a gaba saboda akwai slide. Ubangiji Allah ya bamu dama, time ya bar mu. Idan aka ce retracement, shi ma yana ɗaya daga cikin kalmomi da ake amfani da su a forex, wato muna nufin pull back a cikin kasuwa. Kasuwa ne ta tafi, sai ta zo sai ta daki wani waje, sai ta ƙara komawa, shi muke nufi da pull back ko kuma mu ce retracement. Wato jawowa da bayan kasuwa kafin ta ƙara tashi ko kuma faɗuwa. Duk yanda ta yi dai ta yi retracing, ta yi supporting ɗin wani guri ko kuma ta yi resisting ɗin wani guri, wannan shine retracement. So leverage, menene leverage a kasuwa? Leverage a kasuwa shine kuɗin da broker suke baka idan dai ka saka margin, sannan a kowane lokaci ana calculating ɗinsa ne da ratio. Yanzu misali abin nan gurin shine idan dai kana da $100 a cikin broker ka, sai suka yi maka offering 1 is to 20. Suna nufin cewa sun baka leverage 20x, sannan sun yi maka multiplying ɗin wannan amount ɗin naka 20 times. Abin da ake nufi a nan shine $100,000 times 20, I think getting to $2,000, right? Bari zan ƙara fayyace muku, akwai slide ɗin da na ware saboda leverage, saboda idan dai na ce jawabin baki ne ba tare da kuna ganin shi a matsayin slide ba, zai iya rikitar da wasu su kalli abin kamar da wahala. Wannan shine pips ko kuma na ce spread. Abin da ake nufi da pip a nan shine decimal point na huɗu pips yake da shi ake yin calculating ɗin canjuwar currency value. Typically it is the fourth decimal point. A kowane lokaci zaka samu shine decimal point na huɗu, wato daga price zuwa wannan shine decimal point 1 2 3 4. To always zaka samu ana amfani da wannan fourth decimal value din ne a matsayin pip, though akwai wasu brokers ɗin da suke amfani da pip decimal place wajen nuna pips change, amma kuma gaskiya the global recommended ko kuma the global accepted way of reading the pip price shine wannan the fourth decimal point.
Though akwai wasu currencies waɗanda suna da ana reading ɗin pips ɗinsu ne at the second decimal place, amma zan ƙara zan nuna muku irin wayannan currencies ɗin a gaba idan dai time ya ɗan bamu dama. To, wannan shine pip. Akwai spreadsheet. Shi kuma spreadsheet bambanci ne tsakanin bid da ask price. Za ku fahimci menene spreadsheet a ɗan gaba kaɗan, saboda yanzu wannan jawabin idan dai na ce shi zan muku, sai dai ya rikita wasu. Amma idan dai na ba ku bid da ask price ɗin, za ku fahimci menene shi spreadsheet ɗin. Different trading ways. Akwai yadda ake yin trading kala daban-daban. Akwai market execution. Wannan shi ake nufi da manual trade execution, where we press buy or sell button to trigger a trade. Wato kana cikin broker ne, za ka danna buy ko kuma ka danna sell domin ka fara trading. Idan ka danna buy, zai siya maka a kasuwa ba. To, wannan shine market execution, wato kana cikin kasuwan a lokacin ka siya. Sannan akwai buy sell limit. Shi muke kira order that we set and forget for price to trigger us when market bounce to our preset level. Abin da ake nufi wannan muna ce ma limit order. Shine zaka seta adadin farashin da kake so idan kasuwa ta zo wannan daidai gaban sai ta siyu da kanta. Yanzu misali, kai ne abu yana ₦10,000, sai ka ce a duk lokacin da ya dawo ₦9,500, to kasuwa ta siya maka. To kasuwa kuwa za ta jira wannan abin har sai ya dawo wannan amount ɗin, sai ta siya maka da kanta. Wannan shine order limit ko kuma buy sell limit. Abu na gaba shine akwai buy stop ko kuma sell stop. Abin da ake nufi, a market order that we set for price to trigger us when it pass a preset specified level. Wannan shi muke kira TP ko SL. Wato stop loss ko kuma take profit. Kai ne za ka saka adadin riban da kake so a cikin kasuwa ko kuma adadin faɗuwan da kake so kasuwa ta yi da kai. Abin da nake nufi shine ka shiga kasuwa ne ka siya abu akan ₦10,000. Kana mar tsammanin cewa wannan abin zai kai ₦11,000. Sannan kana yin tsammanin idan ya tashi faɗowa zai faɗo ya dawo ₦9,000. To za ka seta order buy stop ko kuma sell stop naka a wani certain level, sai ka ce idan ya tafi ₦10,700, to kasuwa ta siyar da wannan abin ta baka ribar ka. Idan dai ya dawo ₦9,500, to kasuwa ta cire ka daga ciki, ka ɗauki ƙaramar asara domin rage asara. So wannan ko baka online, idan ka saita wannan abubuwan, to kasuwa za ta yi executing wa'yannan abubuwan. Wannan shi muke kira TP ko SL ko kuma buy stop ko sell stop. Wayanda za su yi muku a technical analysis za su fayyace muku wannan abun. Wannan shine misali na sell limit ko kuma sell stop. Kamar yadda kuke gani, yanzu nan mutum ne ya shiga kasuwa, zai ce idan dai ta zo ta daidai nan gurin ta cire shi. Idan dai kuma ya ga zai yi asara, to ta fitar da shi a nan gurin, wato nan ya samu profit ɗinsa kenan. Sell stop, buy limit kenan. Wato mutum ya siya yana expecting kasuwa ta yi sama. Idan dai ta zo ta daidai nan gurin, to kasuwa ta siya masa, kasuwa ta cire shi ya ɗauki riba. In dai kasuwa kuma ta dawo against ɗinsa ta yo ƙasa, to ta cire shi tun daga nan gurin kafin asaran shi ta yi yawa. Na san za ku fahimci wannan abubuwan sosai idan dai kuka yi nisa a cikin technical analysis. Trading styles and time frames. Akwai scalpers. Scalpers su ne traders ɗin da suke amfani da 5 minute, 3 minute. Su ne waɗanda suke shiga kasuwa ko kuma suke fita daga kasuwa a lower time frame, a ɗan ƙaramin lokaci. Scalpers su ne waɗanda suka fi yawa, suna duba opportunity ne kawai a kasuwa su shiga ko su fita a ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan zai baka dama ka gane kai wani kalan trader kake so ka zama. Akwai day traders. Su kuma day traders su ne waɗanda suke shiga position sannan su fita daga wannan position ɗin a wannan rana. Su sun ɗan fi scalpers jimawa a cikin kasuwa. Sannan suna riƙe trading na almost awa 1 ko kuma awa 12. Sannan akwai swing traders. Su kuma suna shiga kasuwa ne sannan su zauna a kasuwa na tsawon kwana ɗaya, na tsawon sati, ko kuma na specific time ɗin da suka ga ya dace. To ta nan za ka gane scalper kake so ka zama, ko day trader kake so ka zama, ko swing trader kake so ka zama. Sannan za ka gane wani time frame ya kamata ka yi amfani da shi a matsayinka na wannan trader. Akwai position traders. Su kuma position traders su ne waɗanda suke shiga kasuwa ko kuma investors waɗanda suna iya holding ɗin trade na tsawon watanni. Wani har yana fin haka ma, saboda su kamar investors ne. Yanzu kamar kai ne ka kalli farkon creating, for instance a ce you are a cryptocurrency trader, za ka iya ka shiga a farkon wannan trading ɗin, sai zamanto ba za ka fita ba har sai nan da shekara, ko kuma sai nan da wata, ko sai nan da wata 6, duk yanda kai deciding. To wannan su ne position traders, they are like currency investors. Trading styles zai iya fitting ɗinka, sannan based on yanda kake, kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma kai ka ɗauki forex ne a matsayin business, to wannan shine zai baka dama ka zaɓi trading style naka. To daga nan za ka iya fayyace cewa kai scalper kake so ka zama, day trader ne, swing trader ne, position trader kake so ka zama, kai ne za ka yanke wannan hukunci ɗin. Wannan daga baya za ka iya yankewa da karan kanka. What type of trader are you looking to be? Okay. Wannan zai tafi da mu fundamental analysis, wanda fundamental analysis ba part ɗinmu ba ne. Kamar yadda nake gani muna da at least 10 minutes, idan dai 10 minutes ɗin nan ya ishe mu, ko kuma wannan fundamental analysis ɗin yana da daɗi sosai. Na so mun tattauna da ku saboda akwai irin high impact, medium, low impact da sauransu, wanda za ku fahimci fundamental analysis sosai. Sannan shi kanshi technical analysis na yi jawabin shi sosai. Wannan shine page na technical analysis, amma ba ni zan ɗauke ku ba, ni kawai ina muku introduction ne. Yanzu zan shiga kai tsaye na nuna muku abubuwan da na ce na ware muku slides kai tsaye, na dudduba muku slides ɗin da za su yi matching da ku domin fahimta as a beginner, ka fahimci menene wa'innan abubuwan. Mun riga da mun yi jawabin foreign exchange. Za ku kalli wannan jajayen suna nufin forex. Idan ka ce forex, full meaning ɗin forex shine foreign exchange. Sannan cuɗayya ne tsakanin currencies na ƙasashe mabambanta, kamar yadda kake gani ga nan currency na ƙasashe da dama. Yanzu misali wannan forex market na riga da na yi jawabin shi cewa 24 hours yana buɗe, sannan kwana 5 tun daga ƙarfe 5 na yamma har zuwa ƙarfe 5 na wata ranan, ƙarfe 5 na ranar Lahadi nake so na ce, har zuwa ƙarfe 5 na ranar Juma'a. To forex market a buɗe take. Ranakun da ba a buɗewa shine ranar Asabar da ranar Lahadi. Wa'innan ranakun su ne ba a buɗe kasuwar forex. So currency abbreviation muna kiran shi ISO. Wannan shine USD. USD shine dala, ko kuma na ce United States of American Dollar. Ya kamata ku fahimci currencies abbreviation ɗin nan domin idan za ka shiga kasuwan forex za su taimaka maka sosai. Na gaba akwai Aussie, ko kuma na ce Australian dollar. Wannan shine.
Ana kiranta AUD, ko kuma mu ce Aussie ko kuma Australian dollar. Sannan muna da NZD, shine New Zealand dollar, ko kuma mu ce mas Kiwi. Kun kalla, za ka iya kai screenshotting domin ya amfane ka. Akwai EUR ko kuma mu ce Euro, wanda muna ce masa, I think, euro, we call it pounds, I think. This is CAD, Canadian dollar, or ko kuma muna iya kiran shi CAD. So wannan shine CAD. Wannan kuma shine GBP, ko kuma na ce muku England dollar, muna kiran shi pounds. Pounds. To za ka iya ka haddace wa'annan abubuwan domin za su taimaka maka wajen gane wani currency kake yin amfani da shi. JPY ko kuma mu ce yen. Sannan akwai CHP, CHF, I think, I mean. Sannan shi wannan ana kiran shi Swiss. Ɗazu na yi muku jawabi akan base currency da quote currency. Shi base currency shine top priority naka idan dai zaka shiga trading. Idan dai zamanto zaka shiga trading, base currency shine kake mai da hankali sosai a kansa. Faɗuwa da hawan kasuwa, idan dai siya zaka yi, you are buying against dollar. If you are selling, you are selling against dollar. Abin da nake nufi shine a nan gurin shine kowane GBP ɗaya yana daidai da 1.2655 USD. Shine abin da ake nufi da currency pairs, while this GBP is against USD. So wannan shine. Misali, a ce kai ne a tsakanin dala da naira, zaka ce kowane dala ɗaya USD is against naira at the price of 1,650. So wannan shine yadda za ka fahimta dalla-dalla kenan, na baka da misalin currency namu. Sannan abin da ake nufi shine idan dai kai longing kasuwa ko kuma kai buy a kasuwa, to abin da kake expecting shine GBP ya tashi, shi kuma USD ya faɗi. Wannan shine zai baka riba a kasuwa. Idan kuma kai short a kasuwa, to kana expecting cewa wannan GBP ɗin zai faɗi ne, ita kuma dala za ta tashi. To wannan shine za ka yi short a kasuwa. Idan ka fahimci wa'annan concept ɗin, to zai baka daɗi a cikin kasuwa. Sannan clue ɗin da za ka fahimta shine base currency ka, idan dai buy za ka yi, to kana expecting zai tashi ne, shi kuma a quote currency zai faɗi. Idan short za ka yi ko kuma na ce sell, to kana expecting base currency ka ya faɗi, shi kuma USD ya tashi, ko kuma quote currency da yake nan gurin ya tashi. So wannan idan ka fahimta za ka gane buy ya kamata ka yi a kasuwa ko kuma sell ya kamata ka yi a kasuwa. Wayannan su ne major currency pairs. Sannan kamar yadda na faɗa muku, za ku kalli dukansu suna ɗauke da American USD. American USD kamar yadda kuke gani. Gashi nan Euro USD, USD JPY, GBP USD, USD CHP, USD CAD, AUD USD, NZD USD, you can see suna nan major currency pairs kenan. Sannan su are the most liquid, wato kusan zan ce the professional traders da koma wane ne sun fi jin daɗin yin trading wannan. Amma fa wa'yancan sauran sun fi su volatility. Su wa'yannan are most liquid, while volatility kuma yana can gurin. Percentage in point ko kuma price interest point shine pip. Duk wanda ka faɗa, percentage in point ko kuma price interest point shine pip. Menene pip? Pip, kamar ɗazu na yi muku jawabi na ce shine fourth decimal place, shine idan dai ya hau ko kuma ya canja, shine ake cewa abu ya ƙaru da pip ɗaya. Abin da nake nufi a nan shine idan dai yanzu 6751 ɗin ya koma 6752, wannan currency ya ƙaru da pip ɗaya.
Za a ce na samu 1 pip plus 1 pip. To wannan shine abin da ake nufi da pip. Kamar yadda kuke gani yanzu nan gurin da ya canja ya zama 6752, an samu nawa? An samu plus 1 pip. So this is it for the fourth decimal place. Akwai currencies ɗin da suke amfani da wasu decimal places ɗin, wasu suna amfani da two decimal places. Wayannan duk zaka iya yi, amma abin da ake nufi a nan gurin one pip shine the fourth decimal places when it changed. So yanzu misali kaman ga nan wannan JPY shi ma yana ɗaya daga cikin currency da suke amfani da two decimal place. Yanzu misali 146.23, idan dai 23 ɗin nan ya koma 24, to ya canja da 1 pip kenan. To kaga shi ba yana amfani da fourth decimal place ba ne, yana amfani da two decimal places ne. To wannan shi ne yadda abin yake. Sannan akwai lot size. Duk yadda aka ce maka standard lot size, ana nufin 100,000 unit of that currency. Idan aka ce maka mini lot size, ana nufin 10,000 unit of the currencies you are purchasing. Idan aka ce micro unit, ana nufin 1000 unit of the currency. Ko kuma a ce nano unit, ana nufin 100 unit of that currency. Ta yiwu idan dai na samu chance zan ƙara muku jawabin lot size ɗin nan sosai saboda ku fahimci yaya lot size yake. Akwai bid and ask price, wanda ɗazu nake ce muku ba za ku fahimci spreadsheet ba sai kun fahimci menene bid and ask price. Shi ask price, idan dai kana siyan abu a kasuwa, to kana siya ne da ask price. Yanzu misali idan dai ka je ka kasuwa, za ka iya samun wani abu, za a ce maka idan ka kawo za ka siyar, za a siya ₦1,100. In za ka siyar ne kuma, za ka siyar shi ne akan ₦1,050. Idan ka fahimci haka, buy an asset shine ask price. Tunda ka je ka siya ne, to za a siyar ma a ₦1,100 ne. Idan bid price ne kuma ka je ka siyar ne, za ka siyar ₦1,050 domin su ma su samu riba ko? To bambanci da yake tsakanin bid da ask price ɗin nan shi muke kira spread. Wato the difference between bid and ask price shine spread. Wato nawa ne bambancin da yake tsakanin bid and ask price? Idan dai ka ɗauko ask price ₦1,100, sai ka ɗauko bid price ₦1,050, idan kai substituting ya baka ₦50, to wannan shine price ɗin. Da yawa daga cikin brokers suna wanda ba sa cajan abubuwa suna samun riban su ne daga wannan transaction ɗin, wato spread. Wannan difference ɗin shine riban su. Sannan wasu kuma yana including ɗin har da charges ko kuma na ce commissions. Ɗazu za ku kalli ana repeating commissions a ciki. To idan ya zamanto brokers suna cajan commissions, to a spreadsheet ɗin nan har da commission a ciki. So abu na gaba, kun kai including profit sannan da cost na wannan transaction ɗin. Wani za a ce sai ka biya fee, wasu kuma za a ce kaza. Ko kuna ji na? Okay, yes, na ga mic ɗin ya ci gaba da yi. Sannan akwai most important shi leverage. A na ce zan yi muku jawabi akan leverage ta yadda za ku fi fahimta. Broker da kai a matsayinka na trader, abin da yake shiga tsakaninku shine leverage. Kai za ka kawo margin, su kuma broker za su yi maka leveraging ɗinsa domin ka samu dama ka shiga kasuwa. Kamar idan ba ku manta ba, a farkon class ɗin na ce muku a baya babu dama ka shiga kasuwa da ƙaramin kuɗi. Wato sai kana da almost $10,000 sannan ka fara kasuwa. To amma da aka zo a yanzu sai zamanto broker sai suka gane za su iya leveraging ɗinka ka shiga kasuwa da babban kuɗi. Sai ka je ka da ₦10,000, sai su ƙara maka ₦100,000. Sai ka je ka da 100,000, sai a ƙara maka miliyan 1. Wannan shine leverage. Bari ba na ƙara fahimtar da ku leverage. Leverage shine za ka je ka da wani amount wanda za a yi maka ratioing wannan amount ɗin, sai ka samu amount ɗin da kake so ko kuma amount ɗin da zai ishe ka kai trading wanda kuma za ka samu riba. Leverage offering.
Yanzu misali 1 is to 50 ko kuma 1 is to 100. Misali mai sauƙi akan 1 is to 50 ɗin nan. Idan dai kai ne ka je ka sai kai depositing 100,000 a cikin broker, sai ka sa ₦100,000. Idan za a ninka maka ₦100,000 sau 50, kaga za ka shiga kasuwa da ₦50 miliyan kenan. To wannan shine leverage. Wannan ratio ɗin ka ɗauke shi kamar multiplication ne. Idan aka ce 1 is to 20, ka ɗauka kamar the amount that you have deposited ko kuma margin amount ɗinka multiplied by that ratio number. Broker da kai. Sannan idan dai muka dawo muka ce liquidity shine ke baka dama ka shiga kasuwa ko kuma ka fita daga kasuwa a lokacin da kake so. Sannan nake cewa akwai currencies ɗin da idan ka ji an ce high volatility, ana nufin canjuwan kasuwa a lokaci guda. Idan dai tana yawaita canjawa, kai ne ka je ka zaka siya abu a yanzu, sai ka kalle shi a matsayin ₦1,000, can jima sai ka kalli ya koma 1,100, can jima sai ka kalli ya koma 1,200. To wannan ko kuma ka ya dawo ₦800. To wannan shi muke nufi da high volatility a kasuwa. To akwai currencies wa'inda suke da wannan high volatility ɗin. Idan kana son ka samu riba mai yawa a kasuwa ko kuma asara cikin ƙanƙanin lokaci a kasuwa, to ka je ka nemi wa'innan currencies masu high volatility. Kar ku manta ɗazu na muku jawabin yadda za ku gane high volatile currencies. So misali a nan gurin mai mafi sauƙi shine idan kuka lura a cikin wannan box ɗin da na zana muku, za ku kalli kasuwa tana tafiya ƙasa sama ƙasa sama ƙasa sama. Hakan yana nuna muku cewa kasuwan akwai volatility, tana yin sama ta yi ƙasa, tana yin sama ta yi ƙasa a kowane menene time frame da kake duba ta, mostly ma a ce small time frame kake amfani da shi kamar 5 minutes. To wannan yana nuna kasuwan akwai volatility kenan. Idan aka ce low volatility kuma, ya zamanto kasuwa ba ta da gaggawan canja farashi. Abin da nake nufi a nan shine kai ne ka je ka kasuwa sai ka kalla abu a 1,000, can jimawa idan ka koma sai ka gan shi a ₦1,010, can jimawa sai ka gan shi a ₦1,005, sai ka kalle shi ya dawo 995, 998. Ka kalli movement ɗin da yake yi ɗin ɗan ƙarami ne. To wannan shine low volatility a kasuwa. Idan ka lura za ka kalli wannan box ɗin da na zana ma, za ka kalli kasuwan tana tafiya ne a wani yanayi da muke ce masa ranging. Sannan akwai low volatility a cikinta. Idan ka lura candles ɗin da suke ciki suna moving ne kaɗan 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 kaɗan. Sannan banda ma idan dai ka kalli nan gurin ma, za ka kalli movement na candles ɗin, za ka kalli ƙaramin movement ne. So wannan shi muke kira da low volatility. Sannan idan dai kai noticing, za ka kalli swing of price with signal low volatility. So wasu factors ne suke yin causing ɗin kasuwa ta zamanto tana da volatility, high volatility ko low volatility? Shine aka ce akwai inflation, akwai market demand, akwai foreign policy announcement. Idan aka ce inflation, shine kaman farashin abubuwa yana hauhawa a ƙasa, sai zamanto farashin abubuwa yana hauhawa a ƙasa amma kuma currency kuma yana devaluing. Kamar yanzu Najeriya, sai ka samu abin da a baya idan ka je ka da ₦100,000 za ka samu, yanzu sai ka je da 150,000. Ka kalli farashin abin ya hau, darajan kuɗin kuma ya yi ƙasa. To inflation a kowane ƙasa yana jawo high volatility ko low volatility a cikin currency. Market demand, yawan mutum, yawan mabukata a kasuwa. Idan ya zamanto akwai masu siya sosai, kaga kasuwa za ta tashi, ko kuma ya zamanto akwai masu siyarwa sosai, kasuwa za ta yi ƙasa. To wannan shine market demand. Akwai foreign policy announcement, wani announcement da ya fito daga ƙasa, ko kuma political and economic condition, wani tsari da gwamnati ta kawo hakan nan, ko kuma economic data release wanda muke amfani da shi a fundamental analysis lokacin da aka sake economic data, ko kuma muna ce mar news.
To wannan shi ma yana sa kasuwa ta zamanto high volatile. Sannan akwai central bank decision, abin da central bank ta yanke duka na san wannan shi ma zai shiga cikin economic data. Sannan akwai natural disasters or crisis. Kamar yadda kuka sani, kowane ƙasa tana da central bank ɗinta, sannan suna da decision da suke yanke. Wato abin da wannan central bank ɗin ta yanke shi zai nuna cewa wannan currency zai zamanto high volatile ko kuma low volatile. Sannan akwai natural disaster or crisis, kamar ya zamanto a ƙasa akwai abin da ya taso, ko kuma wani yaƙi, ko kuma wani ciwo haka, yana iya sa currency wannan ƙasan ya karye ko kuma currency ya hau. To wannan shine natural disaster ko kuma crisis da yake sawa market volatility. Changes in the interest rate, ya zamanto akwai interest rate ya canja, ya hau ko kuma ya yi ƙasa, wannan shi ma duk a cikin economic data ake cirewa. So wannan shi ma yana sawa kasuwan currency ya zamanto high volatile or low volatile. Sannan yaya mutane, how do people make sense of the forex market? Ya ake yi mutane suke fahimtan kasuwan, ko kuma yaya mutane za su bi da kasuwa? Akwai abubuwan da mutane suke yi wajen technical analysis ko fundamental analysis. A matsayinka na ɗan koyo, ka mai da hankali akan technical analysis ɗin nan sosai da shi kanshi fundamental analysis. A technical analysis, abin da mutane suke yi su mori abin shine suna bibiyan kasuwa ne a baya ko kuma history ta, su kalli abin da ta yi, tana da possibilities ɗin maimaita shi, me aka yi a lokacin ta maimaitu, me ta buga ta maimaitu, ko kuma me ya faru wanda maimaita kansa a kasuwa. Sannan idan ana so ya maimaitawa, za ka iya yankan gaban ka ya maimaita da kai ko kuma wani abu makamancin haka. Abin da nake nufi a nan misalin, za ka kalli from January to February kasuwa ta yi wani pattern haka, right? From March to April shi ma ga nan wannan pattern ɗin. To dole akwai abin da ya sa kasuwa ta yi wannan abin, ta yi repeating kanta. To wa'annan factors ɗin ko kuma wa'annan abubuwan da suke sawa wannan kasuwan ta maimaita kanta ko kuma ta wannan, to mutane suna zaunawa su tattara irin wa'annan abubuwan domin su gane. Low, higher high, higher low, higher high, higher low. Abin da kake expecting a wannan kasuwan, tunda ta maimaita wa'annan repeatedly, a gaba ma za ta yi creating higher high, higher low ne, right? So meaning kenan za ta ci continuation da wannan uptrend ɗin da take yi. To wannan ina faɗa muku psychology da yake behind technical analysis, ba wai ina koya muku technical analysis ɗin ba ne. The psychology behind nuna maka cewa abin da kasuwan nan ta yi a baya shi za ta ci gaba da yi. To wannan zai baka daman ka shiga kasuwa, kasuwan ta ƙara yin gaba da kai. Wannan shine na ɗaya daga cikin misalin yanda mutane su lower high, lower low, lower high, lower low. Abin da kake tsammani shine kasuwan nan za ta ci gaba da down trend, za ta ci gaba da yin ƙasa, right? Sannan abin da kake tsammanin kasuwan za ta ƙara yin creating ɗin a lower high, sannan ta yi lower low, sannan ta ci gaba da down trend. So wannan dalilin shine zai baka dama kai shorting kasuwa ko kuma kai sell a kasuwa. So wannan shi ma yana ɗaya daga cikin misalin da nake baka na technical analysis, irin observation da mutane suke yi, ɗabi'an kasuwa na baya domin su ɗora a kai. Ba wai ina baka shawaran kawai daga ka kalli kasuwa tana yin wannan direction ɗin ka je ka shiga ba. No, wannan ba wai ina koya maka bane. Wannan ina baka yanda mutane suke yin technical analysis. This is the introduction to technical analysis, not technical analysis itself. Hope kun gane. Misali na gaba shine kasuwa ne sai ka kalli tana respecting wani area. A duk lokacin da ta zo wannan area sai ta yi retracement muke cewa ko kuma tana yin reversing. To muna kiran wannan point of interest. Wato akwai buyers da sellers a wajen kenan. Duk lokacin da kasuwa ta zo sai ta bugi wannan gurin sai ta ƙara tashi, sai ta bugi wannan gurin sai ta ƙara tashi, sai ta zama to kana expecting cewa idan kasuwa ta ƙara dawowa ta bugi wannan gurin tashi za ta yi. To wannan shi ma trading opportunity, kaga za ka shiga kasuwa domin ta tashi da kai, ko kuma lokacin da take sama kana expecting za ta dawo ta bugi wannan line.
So wannan support and resistance za ku fahimce shi sosai a cikin technical analysis. Wannan introduction nake baku yanda ake samun opportunity wajen shiga kasuwa ko kuma yanda kasuwan take. Haka zalika idan dai zamanto akwai trend line, trend line shi ba straight line ba ne, sai ka kalli shi ma wannan kasuwan tana respecting duk lokacin da ta zo ta buge shi sai ta ƙara yin sama, ta buge shi sai ta ƙara yin sama. To the same thing shi ma kana expecting duk lokacin da kasuwa ta zo ta bugi wannan abin za ta ƙara yin sama, right? To sai kai ma sai ka bi wannan kasuwan sai ku tafi. To wannan shine yadda ake samun opportunities a kasuwa, kun gani? So sannan irin announcements da ake zuwa daga gwamnati, na san za ku waye fuskan wannan mutumin, right? Ba zan yi muku dogon jawabi a kansa ba. Idan kun zo fundamental analysis ku tambayi tutan ku waye wannan mutumin, me yake fitowa ya faɗa, yaya ƙarfin maganan shi a kasuwan forex take, za ku fahimci waye wannan mutumin. A fundamental analysis akwai abubuwan da suke jawowa, factors da suke jawowa a kasuwan forex ta zamanto high volatile ko kuma low volatile, wanda ɗazu na yi magana a kansu, su ne ake duba su a wurin fundamental analysis. Country economic indicators irin su GDP, gross domestic product, irin inflation a ƙasa, sannan unemployment ko kuma looking for a job, waye waye waye, wannan muna kiran shi unemployment a ƙasa. To wayannan su ake dubawa mafi yawancin lokaci wajen fundamental analysis. Akwai country economic indicators, interest rate, monetary value, political event and government policy change, central bank statement, any breaking news and significant market event nake so na ce, sorry. To wayannan duk su ake duddubawa wajen yin fundamental analysis. Ba ina koya muku fundamental analysis ba ne, kawai ku fahimci muhimmancin sa nan. Idan kuka shiga deep da wanda zai ɗauke ku fundamental analysis, zan so ku yi insisting a yi muku jawabin wayannan abubuwan sosai. Wannan shine economic calendar. Akwai abubuwan da ake dubawa, impact nasu, medium, high da sauransu. Wayannan na sani idan ya zo shi bayani zai fahimtar da ku yadda ake duba wayannan abubuwa a economic calendar. So kusan zan ce alhamdulillahi na kawo ƙarshen wannan class ɗin. So yanzu muna da 4 minutes idan akwai wanda yake da tambaya mai mahimmanci, saboda kar class ɗin ya zamanto ya ɗan yi nisa sosai. Muhammad Shu'aib, zan baka dama in ya so ka ɗan yi magana. Zan so ya zamanto mu dakatar da recording ɗinmu a lokacin da ya dace, saboda kar ya zamanto ya yi tsayi, mutane ba za su iya bibiya ba, ko kuma ya zamanto ba za mu iya ɗora shi a kan shi site ɗin ba. Saboda yanzu nake ga ganan recording ɗinmu yana nuna min one hour, one hour I think, yana nuna min almost. Bari ba na canja muku screen. Na so na nuna muku cikin trading view, mu shiga mu ɗauki wani currency daga cikin currencies mu ɗan yi jawabin shi sosai, sannan ku fahimci yanda ake amfani da shi da ake amfani da shi trading view. Na so da mun yi wannan abun, amma kuma lokaci ba zai bar mu ba, lokaci ba zai bar mu ba. Malam Muhammad, ina sauraron ka. Ko Malam Muhammad baya ji na? Muhammad, okay, ban bar ka yi magana ba, allowed to speak, sorry. Muhammad Shu'aib, na ba ka dama yanzu.
Ok, assalamu alaikum. Barkanmu da haka. Dakta, gaskiya mun ji daɗin wannan class da kai mana. Muna godiya sosai, sannan kuma mutanen da suka yi participant su ma muna musu godiya da fatan alkhairi. Allah ya sa su fahimci abin da ake yi. Allah ya ba su ilimi fiye da namu. Sannan muna mai jawo hankalin mutane wanda suka gan mu muna wannan class ɗin, sannan kuma suka yi shiru ba su zo ba. To muna son mutum ya fahimci cewa abun nan da muke ba wai muna yi ba ne domin kanmu, muna yi ne domin mu taimaka muku. A ku wanda kuke da buƙatar da ku yi, ba ku da kuɗin da za ku yi joining ɗin academy ko.
Kuma kuna haɗuwa da scammers da wasu dai abubuwa. Shi ne abin da ya jawo hankalinmu domin mu haɗa wannan program ɗin. Don mun bar wasu abubuwanmu ne, duk da wannan time ɗin da kuke gani muna da abin yi, muka bari domin mu zo mu taimaka muku. To amma mutane suna ba mu greediness, suna ba mu lack of confidence, sai ka ga mutum yana ganin muna yi amma ya je ya yi tsayuwan ba abin da ya dame shi. To ba damuwa, insha Allahu ba za su samu mu give up ba. Za mu iya ƙoƙarinmu domin mu ga mu mun taimaka. Mun gode Dakta, mun gode sosai. Sannan time dai ba time ne dai, bari dai na bari haka. Sai kuma in Allah ya ƙara haɗa mu next class. Na gode.
Masha Allah, thank you Malam Muhammad. Ina tunanin muna da one minute, ban sani ba daga cikin mutanen mu waye yake so ya yi magana yau wa Abdul. Malam Abdulmalik, na yi allowing ɗinka ka yi magana. Ok, to gudun kar mu ɓata lokaci tunda na kalli 10:20 ta yi, Ubangiji Allah ya sa mu amfana da wannan abubuwan da muka tattauna. Sannan insha Allahu ina fatan Ubangiji ya haɗa mu a cikin next class, saboda ina target ɗin a cikin wannan group ɗin namu na nake scheduling ko da a sati ya zamanto sau ɗaya muke yin free class hakan nan. Mu ɗauki topic ɗaya mu samu awa ɗaya tukunna mu daddage wannan topic ɗin, to wannan zai ba mu